Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantarwa. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya sanya kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan addu'o'i da muke kyawawa a wannan wata mai albarka, Allah ya amsa mana. Ayyuka na alkhairi da Allah yake ba mu daman yi, Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu. Wuraren da muka kuskure a matsayinmu na 'yan adam, Allah ta'ala ya yafe mana. 'Ya'yanmu da 'yan uwanmu da aka sace tun daga jami'a ta Gusau da a Sokoto da Kaduna da Borno State da wani wurin ma da ba mu ambata ba, dukkan muna roƙon Allah ya kuɓutar da su, Allah ta'ala ya tseratar da su. Wasu daga cikinsu akwai ɗaya ya kai mutum 200, ɗayan ya kai 232 wanda aka ɗauka. Akwai yara hada primary school, babu bala'in da ya kai wannan. Duk uba ya san zafin ɗaukan ɗansa a ce an sace masa shi. Kuma waɗanda suke na jami'a 'yan mata ne mafiya yawa. Duk wanda yake haihuwa ya san zafi da ke ciki da fargaba a ce ya budurwa an sace ta. A yau da muke magana wasu sun kai wata 7 a hannu ba su fito ba, kuma 'ya'ya ne 'yan mata. So bil hakika fitina ta kai fitina, jarrabawa ta kai jarrabawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ya tseratar da su. Waɗanda suke tada hankali ko suke satan mutane ko suke ta'addanci da kashe mutane, Allah ya shirye su. In ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya takaita bala'i da fitina ta kare a kansu. Mu kuma dukka Allah ta'ala ya kare mu ya kuma zaunar da mu lafiya. Kuncin rayuwa da ake ciki na babu, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara yalwata mana duka. Wanda abin da zai ci ya fi ƙarfinsa, Allah ya sauwaƙe masa. Wanda ɗaukan iyalai ya tsananta gare shi, Allah ta'ala ya sauwaƙe masa. Dukkan wani abin da ya dame mu, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Jiya nake samun labari ɗaya daga cikin sarakuna na South West wanda na san shi personally, Olubadan, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Asalin sunansa Moshood. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa ayyukansa na ƙwarai, Allah ya karɓa, inda ya kuskure Allah ya yafe. Dukkan wani mutum da ya rasu wanda muka sani ko ba mu sani ba, ko wani a cikinmu da aka masa rasuwa, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu duka, Allah Ta'ala ya ji kansu. Na biyu, a cikin jihar mu ta Gombe na samu labarin an yi ƙara wata gobara a kasuwa a wata anguwa nan Jeka da Fari, tsallaken Jeka da Primary School haka, akwai shaguna sun ƙone. Muna roƙon Allah Ta'ala waɗanda suka yi asara a wurin, Allah ya mayar musu da mafi alkhairi, Allah ya ninka musu ninkin baninki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa jarrabawan ta zama kafara ne na zunubansu. Kuma wajibi mu gane in mun yi imani da Allah, daman Allah zai jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali. Tauyewa daga dukiya, kamar yadda yake a Bakara aya ta 155, jarrabawa ne da Allah yake wa jama'ar da suka yi imani da shi. Muna roƙon Allah ya yafe muku zunubanku da wannan, Allah Ta'ala ya canja muku da mafi alkhairi, kuma Allah Ta'ala ya ba da lada akan haƙurin abin da aka rasa. Dukkan wani ɗan kasuwa da jarrabawa ta auka masa, musamman a wannan kwanakin, muna masa jaje cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya canja masa da abin da yake mafi alkhairi gare shi duniya da lahira, insha Allah Ta'ala. Muna roƙon Allah Ta'ala ya bashi ladan haƙuri, amma dai kada ya ta alan guburo ko ina kanuran nan suke ne? A ɗan taɓa su ko a basu yau? A taɓa kanuran ko a basu? Ina Malam Mele? A share su ko? To da nan a ɗan taɓa su ko? To shi kenan. To a yafe musu. Allah Ta'ala ya ba mu mafita gaba ɗaya. Ina ga akwai tambayoyin, akwai guda ɗaya ko biyu masu ma'ana, sai a karanta insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kafin mu shiga tambayoyi, akwai sanarwar da malam ya bayar na karatun mata. Idan Allah ya kai mu gobe da ƙarfe 11 na safe na hantsi, insha Allah za a yi karatun a wannan masallaci. Allah ya ba da ikon zuwa.
Amin ya
Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye. Malam, ina son ka dan Allah. Tambaya ta ita ce.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'a da kai Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Iyayenmu Allah ya ji kansu. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka. Na'am.
Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, na haifi yara guda biyu ba rai, amma kuma ba a yi musu yanka ba domin ba mu san ana yi ba a lokacin. Shin malam, dole ne yanzu a yi musu kafin su zamo masu ceto, masu cetonmu, ko kuma ba dole ba ne? Jazakumullahu khaira, a sha ruwa lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar da ɗan uwa ya yi akan yaran da aka haifa aka binne su ba a musu yanka ba. Akwai fatawa cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama alaihi rahmatullah, a volume na 2, namba na 328. Akwai shigenta a cikin fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 408. Dogaro da hadithi da yake cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, da yake hadithi ingantacce, hadithi na 3525, cewa magana ta Imamu Ibn Qudama da Ahmad bin Hanbal alaihim rahmatullah shine cewa yaron da aka haifa, ko da bai zo da rai ba, inda ya kai wata 4 zuwa sama da haka, musamman idan an haife shi ya yi kuka ya koma, na farko abin da za a masa inda har ya zo duniya ya yi kuka, wannan ijima'i ne na malamai cikin magana mafi inganci, shine na farko za a raɗa masa suna, na biyu za a wanke shi, na uku za a masa likkafani, na huɗu za a sallace shi, na biyar za a kai shi makabarta, na shida za a masa yankan suna. Dogaro da wannan hadithi na sahiha kuma na 3525, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah ya ce ko da bai yi kuka ba, inda ya kai wata 4, saboda me? Saboda ai zangon halitta kwana 40, 40, 40 sau uku ya zama kwana 100 da Da 20 ne, kwana 120. Mafhum? Tayyib. To hadisin sai ya ce as-sakhatu yusalla alai. Wannan hadisi na sahiha. Dogaro da wannan, Imamu Ahmad rahimahullah da wasu wanda suka ɗan rigaye shi, kamar irin su Sa'id ibn Musayyib, sayyidu tabi'in, rahmatullahi alai, da Muhammad bin Sirin rahmatullahi alai, da makamantansu, suna ga matuƙar yaro ya kai wata 4, na farko za a sa masa suna, na biyu za a wanke shi. In ku halittan bata goyi bayan a wanke shi ba, ana iya zuba ruwa a kansa, shine wankan nasa. Na uku za a sa masa likkafani, na huɗu za a mar sallah, na biyar za a kai makabarta a binne shi, sannan na shida kuma za a masa yanka. Inda ake da sauƙi kaɗai, kamar yadda yake cikin fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 408, shine cewa idan ya zama bai kai wata 4 ba, to ana ga a nan ba sai an yi sallah ba, ba sai an wanke shi ba, amma za a masa likkafa ne kuma za a kai makabarta abun ne. Sannan a nan ɗin ma kuma za a sa suna, sannan ana iya masa yanka. Amma dai daga cewa daga wata 4 ake yanka, wannan shi ya fi tabbata a wurin ahalul ilmi. So idan abin da aka rasa din ya kai wannan, a magana mafi inganci ana iya yi. Cewa kuma ba a sani ba ko lokacin ya saba, ya tabbata a sunna an fi so a yi yanka yau musabi'ihi, ranar bakwai ɗinsa, wanda a nan ma malamai sun ƙara wa juna ilimi, wanne ne ranar bakwai ɗin? Shin in aka haifa Lahadi, in Lahadin ta zago ne bakwai, ko in aka haifa Juma'a, Juma'an ne bakwai, ko tun daga Alhamis ne? So wannan ba akan wannan muke magana ban nace zan yi magana mai tsawo, zan bata muku lokaci a kai. Ala ayi halin, wannan cewa mustahabbi ne yi ranar bakwai, amma in ba a samu yin yanka ranar bakwai ba, ya halatta a musulunci ana iya yin yanka duk time da ya samu. In ka duba littafin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a shafi na 67 ya ce mustahabbi ne yin yanka ranar bakwai din, amma ba wajibi ba. In an yi ko da bayan nan ne, yana iya halatta. Wannan su ne hukunce-hukunce a taƙaice da ke da alaka da bari ko abin da ya kama da haka. As-saqdu shine bari. Akwai abin da ake cewa gestation. Gestation, yaron da ya kai kamar misalin kwatankwacin wata 4 cikinsa ya lalace. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa Allah ya kara wa malam lafiya mai albarka da amfani. Tambaya ta ita ce, malam, idan mace mai al'ada ta mutu kuma jini bai gama tsayawa ba, malam, za a iya jinkirtawa, wato za a iya jinkirta yi mata wanka, ko kuma a take za a yi mata wanka? Allah ya saka da alkhairi.
A cikin Almajmu' na Ibn Qudama alaihi, na Imamun Nawawi, Almajmu' ba Almughni ba, Almajmu' na Ibn Qudama rahmatullahi alai, a volume na 5, namba na 123, ya yi magana da ke amsa wannan tambaya din, kuma ya haɗa ma fatawoyin guda biyu, bai takaita akan kawai al'ada a cikinta a rasu ba, ya haɗa hada janaba, cewa mutum iya da janaba ko mace na al'ada sai ta rasu, ya za a yi da ita? Bayani da farko da malamai suke yi shine cewa rasuwa da janaba ko rasuwa da al'ada, matuƙar janaba ce ta halal ko al'ada ya zo wa mace ta rasu da shi, na farko wannan bai da naƙasu a addininta. Na biyu kuma bai nuna wai rashin imani ne. A'a, akwai sahabbai masu imani da ya tabbata Allah ya ɗauki rayuwarsu a cikin halin janaba. Ba lokacin kawo kissa mai tsawo, akwai misalai guda biyu. Akwai rasuwar Hanzalatu bin Abi Amir, wanda ake mar kirari da ghasilul mala'ika. Shi mala'iku ne suka masa wankan mu'amalan aure da iyalinsa ma. Ya rasu a filin daga amma bai yi wanka ba. Fiyayyen halda ya ce wa sahabbai, "Ku je ku wanke shi." Sai ke cewa ai ga abin da ya faru gare shi, ga kaza kaza da ya faru, ya fito da janaba amma ghasalatul mala'ika, mala'iku ne suka masa wanka. Da wannan ake mar kirari da Hanzalatu bin Abi Amir ghasilul mala'ika. Da wannan Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah yake bayyana cewa rasuwa da halin janaba ko jinin al'ada ba matsala ba ne, bai nuna raunin imani ko abin da ya kama da haka, matuƙar janaba ce ta halal. Banda wannan, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu cewa hatta shahada Da Hamza bin Abdul Muttalib ya yi rasuwarsa da ya ce da janaba ya rasu, kuma wannan magana ta zo da isnadi mai inganci daga Abu Ishaq cewa da janaba ya rasu. Kula ga wannan, rasuwa da janaba ko rasuwa da al'ada bai da matsala ko kaɗan ga addini. Na biyu, shin za a yi jinkiri? Ba bukatan wani jinkiri. Za a zo a yi wanka kawai, sai a yi wanka yadda ake yi wa mamaci wanka. Idan za a yi wankan, wanka biyu za a yi ko ɗaya za a yi? In aka ce biyu, akwai janaba, akwai rasuwa, akwai wankan janaba, akwai wankan mamaci. In al'ada ne, akwai rasuwa, akwai wankan mamaci da ta rasu. Biyu za a yi ko ɗaya za a yi? Kusan dukkan malamai sun tafi akan wanka ɗaya ne za a yi, amma banda mutum ɗaya shi kaɗai ne ya saba musu. Mutum ɗaya ne saba a cikin magabata, amma ba haka ba, kusan banda shi kaɗai, kusan duk tafiyar magabata akan cewa wanka ɗaya ya wadatar, saboda ana iya yin wanka ɗin guda ɗaya ya ɗauke janaba ɗin ko ya ɗauke al'ada, sannan kuma ya zama me? Na'am, ya zama me? Ya zama kuma na rasuwa. Yana iya yiwa. Sau da an yi wanka ɗaya, a magana mafi inganci ya wadatar, ya ɗauke janaba, ya kuma wadatar wankan rasuwa, ya ɗauke al'ada, kuma ya zama wanka na rasuwa. Wallahu ta'ala a'alam. Shi kenan? To, za mu tashi yau insha Allahu ta'ala a darasi na 5 ko a cikin Suratu Ali Imrana, wato sura ta uku daga cikin surorin Ƙur'ani daga sama. Insha Allahu ta'ala za mu tashi a cikin daidai kan aya ta 115 insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu tashi kan aya ta 115. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Gwani Abdullahi Abba Zariya, Allah ya maka albarka. Wa ma yaf'alu min khairin, dukkan abin da suka aikata na alkhairi, falai yukfaru, ba za a kafirce ba. Dukkan aikin da suka yi na alkhairi ba za a kafirce ba. Wallahu, Allah, alimun, mai ilimi ne, bil muttaqina, da mutane masu taqawa. Idan muka duba ginin wannan aya, wa ma yaf'alu min khairin, dukkan abin da suka aikata na alkhairi, yaf'alu, kaga sigan iya dacewa da ayoyi na baya da muka karanta. Wannan aya ta 115 na dacewa da ayoyi na 113 da 14 da ya ce misali, zalika bi laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatu yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjuduna. Kaga yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin, wa ulaika minas salihin. Sai ce wa ma yaf'alu. Ashe tun da daman ayoyin baya sun raba ahlul kitabi gida biyu. Gidan farko su ne ahlul kitabi da Allah ya kira su fasikai, al-yahudu wa nasara. Gida na biyu kuma wanda Allah ta'ala ya kira su muminai. Saboda me? Saboda imani da suka yi da dukkan takaddun da Allah ta'ala ya saukar ga annabawansa. A zamanin manzo Allah sallam ko a cikin garin Makka, A cikin garin Madina, waɗanda suka zo wajensa suka yi imani da saƙon da Allah ya turo da shi, a cikin al-Yahudu kaɗai akwai sama da mutum 20 tun a lokacin. Tun da a Madina akwai Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. A cikin Annasara akwai dewa da adadinsu ma ba zai irgu ba. To da waɗanda duk suka biyo bayansu da irin wannan imani, sai Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka yi na alkhairi, falai yukfaru, ba za a kafirce masa ba. A wata ƙira'a kuma wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. In a fasaran wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, wannan babu iskali na tafsirin. Shine saboda mai ginin ayoyin bayan din, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kaga mukhatabun ne, ne ghaibun ne, a matsayin third person ake magana da su. Suna imani da Allah da gobe kiyama, suna umarni da mai kyau, suna hana mai muni, suna gaggawa cikin alheri. Wa ma yaf'alu, to kaga da su ake magana a wurin, da abin da suka aikata. Amma an kace wa ma taf'alu min khairin, abin da kuka aikata na alkhairi, to kaga nan ko bai koma gare su ba, saboda wa ma taf'alu, abin da kuka yi na alkhairi, falan tukfaru, ba za a kafirce ba. Wa ma yaf'alu min khairin, abin da suka yi na alkhairi, falan yukfaru, ba za a kafirce musu ba. So idan ka ce wa ma taf'alu, wa ma yaf'alu min khairin, ginin maganan ya tafi daidai. A matsayin third person ake ta magana, third person, third person, wato alghaibun, wanda ake labari a kansu. Abokin zance shine mukhatab, second person. Kai da kake magana mutakallim kenan, shine first person. Wanda kuma ake magana a kansa third person, kaga a kansu ake magana. In an ce wa ma yaf'alu min khairin, a kansu ne, so ya zama me? Third person, amma plural. Amma an kace wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, falan yukfaru, falan tukfaru, ba za a kafirce muku ba, ya zama me? Ya zama second person. Wannan iya daga cikin mu'ujizozi na Qur'ani. In ka ɗauki duribat alaihimu dhillatu, duribat alaihim, aya ta 112 ko alaihimu, kana cewa duribat alaihimu azillatu, ko ka ce duribat alaihimi azillatu, ko ka ce duribat alaihimu, ko ka ce alaihumu, ko alaihimu, ko alaihimi, duka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So canja fuska na karatun yakan ƙara baka daman faɗaɗa magana. Wa ma taf'alu, abin da kuka yi ku musulmai na alkhairi, falan yukfaru, ba za a kafirce muku ba. Bi ma'ana ba za a kafirce ba, gobe kiyama za ku ga ladan. Falan tukfaru shine ba za a haramta muku ladan ba. Saboda me? Saboda a duniya ana iya zalunci, Allah ya kare mu daga zalunci, amma a lahira ba a iya zalunci. A lahira babu zalunci, a wurin Allah babu zalunci. A rama babu misalin ko da aya ɗaya.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah baya zaluntan ɗan adam ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne. A duniya ne kake iya ba da amana a ci amana, ko a maka alkawari a karya maka, ko kake da wani abu a sace maka, ko kake da wani qualification ka je interview a yi denying ɗinka don ana so a bawa wani. Shi ɗan adam yana da element na zalunci tare da shi, amma a lahira babu zalunci. Shi yasa wannan zai zama Suratul Nisa aya ta 40. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Lalle ne Allah baya zaluntan ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. In ya zama abu mai kyau ne, Allah sai ya ta reno, yana ta kiwon aikinka na alkhairi har aikin ya girma ya zama babba. In ya zama babba, in ka je kiyama sai ka same shi kato ne. Ɗan ƙaramin aiki ka yi, amma saboda nagartan aikin, kiwon aikin Allah yake don a lahira ya baka lada ninkin baninki. Haka Allah ta'ala yake, zai baka lada ninkin baninki. Yudha'ifha, zai ninninka wa ɗan adam. Daga cikin abin da muke koya ƙarƙashin wannan aya, kamar yadda Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa ya bayyana mana, shine na farko, nagartar iyaye tana iya shafan 'ya'yansu. Yana cikin abin da uba ke nema, in yana da kyakkyawar manufa bai samu ba, Allah yana iya ba wa 'ya'yansa ko jikokinsa.
Yana iya zama kuma abin da Allah ya ba wa iyaye, uba, in an ce iyaye, mu kiyaye a ƙa'idar shari'a, iyayenka, kakannunka, kakannun babanka, kakannun kakannunka, kakannun kakannun, duk iyaye ne. Wannan in ce iyaye, kakannu duk sun shiga ciki. So yana iya yiwa kuma kakannun wani abu su rasa, suna nema, ko iyayen, sai Allah ya ba wa 'ya'yansu. Shi yasa in ka roki Allah ni'ima, Allah ya sa ka haddace Qur'ani, in kuma ya zama baka samu ba, sai ka ce to Allah ka sa 'ya'yanmu su yi. Ka riƙa yin addu'a wa kanka da bayanka. Shine wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. In dai kun yi abu na alheri, ko da ku ba ku mora ba, bayan ku za su mora. Ibnu Uthaymin rahimahullah kuma ya ce ƙarƙashin wannan mu koyi darasi: dukkan ababen da iyayenmu suka fara na alheri ko kakannu, in sun rasu ba su kammala ba, mu ci gaba da yi. Babanka ya fara gina masallaci, bai kammala bai rasu, sai ka ci gaba da yi. A azumi yakan yi kosai da kunu a yi sadaka fi sabilillahi, ko mahaifiyarka na yi sadaka fi sabilillahi, sai ta rasu, sai ka yi ƙoƙari ka ci gaba da wannan aikin alherin. Babanka azumi yakan dan auna gero biyu uku haka da dan shuga rabin kwano ya tura wa 'yan uwa. Idan kai Allah ya baka dama, ka ci gaba da yi. Dukkan wani abu na alkhairi, abin da ake so mu dora ya shiga cikin wa ma taf'alu min khairin falan yukfaru. Shine kar mu bari ayyukan magabatanmu na kware da suka fara ya lalace. Babanka ya kama hanya daga Kano zai je shi Zaria ko Kaduna ya gaida 'yan uwansa. Allah ya kiyaye, sai samu jarrabawa ya hatsari. Ko da yana raye bai samu iko ba, sai ka sami shi ka ce, to baba, tun da jikinka ya dan fara sauƙi, ko kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, ni bari in ci gaba da wannan zumuncin. Sai ka dashi ka je ka ziyarce su. Wannan iya daga cikin abubuwa na alkhairi da idan iyayenmu suna yi kuma ba ma so su yi asarar lada in sun rasu, to mu ɗora akan wannan aikin alkhairin, mu ɗora akan aikin alkhairi. Akwai kissa da ta shafi familinmu da kullum nake tuna ina tuna irin aiki na alkhairi. Mahaifiya kafin ta rasu, Allah ya ji kanta, tana yawan ƙosai da kunu ta yi sadaka. Ƙawayenta tana saya musu zannuwa ta raba musu. Gabanin Ramadan ya zo, akwai yayata, sai ta mun list ɗin ga abubuwan da hajiya take, Allah ya jikanta, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ta tunatar kuma sai an yi. Don haka tun da ta rasu babu aiki na alheri ɗaya da muka tsaya. Mahaifi yana yi, tun da ya rasu babu wani abu na alheri ɗaya da muka san yana yi da muka daina yinsa. Saboda me? Shine amanar haihuwa. In an haife ka, abin da iyaye suke na alkhairi ka ci gaba da yi. Shine duk abin da kuke aikata da alkhairi ba za a haramta muku lada ba. Shine falan tukfaru. To rashin haramta lada shine zuriyar ku za ta ci gaba da yi. Sai ku dage ku ci gaba da yi. Akwai kakan kakana, Isa Ali Ibrahim Ishaka Ibrahim. Wannan shine kaka na huɗu ko? Shi Ibrahim din ya rasu ne a wani ƙauye a jihar Gombe, sunansa Bormi. Amma ya ɗaura niyyar zai tafi aikin hajji ne. Wannan sama da shekara 120 da 'yan kai, misali wajen shekara 130 ko da 40. Amma sai bar 'ya'ya huɗu. Mahaddacin ƙur'ani ne, yana rubuta ƙur'ani, ya rasu. Da ya rasu, 'ya'ya guda huɗu da ya bari sun san ya rasu da niyyar aikin alheri, amma dukkaninsu huɗu tarihi ya tabbatar mana sanda suka je suka yi aikin hajji, kuma da kafafa, ba da mota ba. Wanda ya haifa akwai Ishaq. Ishaq shi ya haifi kakana Ibrahim, yau babansa mai suna Ibrahim. Sannan akwai mata biyu, akwai Gwaggwa Jebu, akwai Gwaggwa Ma'u. So in ka ji an ce Jebu, to ana nufin me? Zainab. In ka ji an ce Ma'u, akwai me? Asma. To Gwaggwa Jebu da Gwaggwa Ma'u dukkaninsu biyu a Saudiya suka rasu. Saboda me? Saboda babansu ya rasu da wannan niyyar. Daga nan Burmi kai tsaye suka wuce. Shi Ishaq ɗin ɗansa sanda ya zo nan ne ya bar Burmi ya dawo da mu Fantami. Dalilin zaman mu a Fantami kenan. Daga nan ya fara noma. Da ya haifi ɗa Ibrahim, shine wanda ya haifi mahaifina, sai ya ce to kula da iyayenka mata, ni zan wuce Saudiya. Sai ya ɗauki mace ɗaya da yara uku. Yara ukun nan akwai Shehu, sunansa Usman, shi kuma a Sudan ya rasu, yana ƙoƙarin dawowa Najeriya, da Tukur da kuma Hafsa. 'Ya'ya uku sai ya wuce da su. Sai ya tafi da yara uku, da Shehu da Tukur da Hafsa, sai ya bar Ibrahim da sauran matan. Ina fata muna fahimta. So dukkaninsu abin da suka kiyaye shine mahaifinsu ya rasu da niyyar zai je aikin hajji, kuma sanda suka wuce suka je suka aikin hajji. Wannan misali ne kaɗai da ke bayyana mana dukkan aikin alkhairi da iyaye suke yi, in sun rasu To kada mu mu daina shi. Shine wa ma taf'alu min khairin falan yukfaru. Kalmar ma ɗin nan shartiyya ne, sharaɗi ne, wato condition ne. Duk abin da kuke yi na alheri, falan yukfaru kuma jawabu sharti ne. Alkawarin Allah ne, har abada ba za a haramta muku ladan ba. Shi yasa duk abin da muka san iyaye suke na alheri, ko suka yi niyyan za su yi ba su yi ba, to mu tabbatar mun yi mai mun aikata shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wa ma taf'alu yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqina. Allah yana da ilimi da mutane masu takawa. Kalmar cewa alimun bil muttaqina, Allah yana da ilimi ga me masu takawa suke yi. Akwai mutumin da Allah bai da ilimi a kansa? In nace wallahu alimun bil kafirina, kuskure ne? In nace wallahu alimun bil mufsidina, kuskure ne? In nace wallahu alimun bi ghairil muslimina, kuskure ne? Ai Allah ya san abin da kowa yake. Me yasa aka ce Allah mai ilimi ne akan masu takawa? Don a ɗaukaka darajar masu takawan ne. Shine cewa lalle aikin masu takawa baya lalacewa a banza. Shine abin da ake nufi. Wato dukkan aikin alherin da za a yi, to insha Allahu ta'ala inda takawa aka yi shi, to ba zai lalace ba. Shine wallahu alimun bil muttaqina. Allah mai ilimi ne da suwa? Da masu takawa, don aikinsu baya lalacewa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa dukkan Qur'ani babu wata kalma ƙwaya ɗaya da Allah ya gwama alherin duniya da lahira da ita kaman kalimatu takawa. Dukkan Ƙur'ani babu wata kalma ɗaya da zaka ce duk alkhairin da ka nema a duniya kuma duk alherin da kake nema a lahira, ita kadai tana iya baka, ba kaman kalmatu takawa. Kalmar takawa ta fi kowace kalma. Mu dai da Hausa mukan ce takawa tsoron Allah, amma kullum nakan kalubalanci fassaran cewa fassaran akwai limitation, akwai deficiency a cikinsa. Don ka ɗauki hakikanin definition na takawa da Shekul Islam rahimahullah yake yabawa, wanda ya zo cikin Kitabu Zuhud, shine ta'arifi, wato definition, ma'anan takwa na Talq bin Habib, shine an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Wannan definition din ya cikin Kitabu Zuhud na Ibn Mubarak, volume na farko, namba na 443 da 444. Yana cewa ma'anan takawa shine kayi biyayya zuwa ga Allah cikin aiki da haske daga wurin Allah, kana neman aljannar Allah, ka kuma nisanci sabon Allah cikin aiki da haske daga wurin Allah, kana neman aljanna daga wurin Allah. Shine an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Wannan shine haƙiƙanin ma'anan me? Ma'anan taqwa. So da haka ma'anan taqwa, kan kace tsoron Allah, ka takaita shi, saboda tsoron Allah ɓangare ɗaya ne nata. Kuma saboda ƙarancin vocabularies, ƙarancin kalmomi a Hausa, abubuwa uku da tsoron Allah ake fassara su a tafsiri, kuma kowanne ma'anarsa daban. Na farko khawfullah, sai a ce tsoron Allah. Na biyu khashiyatullah, sai a ce tsoron Allah. Na uku taqwallah, sai a ce tsoron Allah. Kuma kowanne ma'anarsa daban ne. Dukkaninsu takawar na shiga, amma ba takawa kadai ba, tsoron Allah ne kadai ba. In ka ce khawf, alkhawf shine asalin tsoro. In ka ce khashiya, shine yin ƙoƙarin ɗaukan izina daga abu, amma a gadon bayan ilimi. Yanzu soja ya fi ka tsoron bindiga. Me dalili? Don ya fi ka ilimi akan bindiga. Ɗan sanda ma, akwai 'yan sanda nan, ɗan sanda ma fi ka sanin bindiga. Kada in zan koma kuma 'yan sanda su ce ai ba a ba da misali da su ba. Gara a zauna lafiya ko? Wanda ya san illar bindiga ya fi tsoron bindiga. Su sun fi sani. To wannan shine ake kiransa kamar khashiya, abin da kake tsoronsa saboda kana da cikakken ilimi a kansa. Wani lokaci sai abu ya dame ka, ka je asibiti a auna, sai ga likita duk ya rude, amma kai normal kake jinka. In ma ba ya sa ba, shi ya sa maka damuwar. Shi ya sa mutanen mu a gida sai mutum ce, "Ni ba zan je asibiti ba." Kada hankalinka a kwance aje a tayar maka da hankali, a tono maka wani abu. Ba a faɗan haka?
Saboda me? Saboda rashin sanin. Amma shi wanda ya sani, hankalinsa a tashe ke. To wannan shine khashiya a luga. In kuma tsoron Allah kake ɗaukan izina saboda ka san ayoyinsa da hadisansa, ka san aljanna, ka san wuta, sai zama khashiyatullah. Alkhawf kuma shine yi na yi bari na bari da ya ginu akan ilimi, yi na yi bari na bari. So amma Bahaushe in ya zo tafsiri da kuma yadda muka saba a ƙasar Hausa, kawai sai mu ce tsoron Allah kowanne sai mu wuce, amma a shari'a ma'anar ba ɗaya ba ne. In ka zo khauf sai ka ce khaufu tsoro, khashiya sai ka ce ko tsoro na ilimi ko kuma ɗaukan izina, yin kaffa kaffa da ya ginu akan zurfin ilimi, yin kaffa kaffa da ya ginu akan zurfin ilimi. In ka zo taqwa kuma sai ka ce yi na yi bari na bari da yake akan gadon doron ilimi ko wajen aiki da shari'a, yi na yi bari na bari ga Allah. Saboda a cikin taqwa akwai bin umarni da nisantan hani. Shi yasa Shekul Islam rahimahullah ke cewa dukkan Qur'ani babu wata kalma da Allah ya hada alherin duniya da lahira kamar wannan kalma: wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru wallahu alimun bil muttaqin. Allah mai ilimi ne da suwa? Da masu taqwa. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah yana da ilimi ga mutanen da suke da takawa, wato Allah ya damu da aikinsu, ba zai bar aikinsu ya lalace ba. Shi yasa a wasiyar da Allah ya wasiya mafi tsada ita ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Wa iyyakum ko? Wannan walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga wanda suka rigaye ku da ku kanku, ku bi Allah sau da kafa. Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa duk duniya ba wasiya mai tsada kamar wannan, kuma duk Qur'ani ba wasiya da ta kai wannan. Cikin Suratul Nisa aya ta nawa? Ustaz Isa, kai ustaz. Na'am? Haka ne, 131. Wannan shine namban aya ta 131. Mu kiyaye ta, amma ba dukkan ayar ba ne. Aran ma ya ɗauko daga inda na faɗi kalmar ne ya yanke farkonta. Walaƙadi wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sai ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati. Kaga kenan kafirci ke raba masu takawa da Allah. Shi yasa yake cewa ma taf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqina. In dai ku da su da takawa, to aikin ku baya lalacewa. Wannan shine a hadisi kuma Sheikhul Islam rahimahullah cewa babu hadisi mai tsada ta wasiya da ya kai wasiyar da fiyayyen halitta yayi wa a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram, shine Mu'adh dan Jabal radiyallahu an, da ya ce ya Mu'adh, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'is sayyi'ata al hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Hadisi ne a cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 1987. Yace ya kai Mu'azu, ittaqillah, ka kiyaye dokokin Allah a ko ina kake. Haythu ma kunt ya ɗauki zarful zaman da zarful makan, ko ina kake ka kiyaye Allah. To waɗannan su ne mafi girman wasiyoyi, kuma babu riba a duniya kaman takawa. Duk abin da muke nema duniya da lahira, in mun yi takawa Allah zai bamu. Abu mafi sauƙi a nan mun taru don neman ilimi ne, amma suwa Allah yake ba wa ilimin? Masu takawa. Me hujja? Bismillah.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Wannan arama ka kyauta, ya gutsuro mana iya ƙarshen aya ta Bakara ta 282 kawai, iya muhallin shahidi ɗauko shine wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
In kun yi takawa, alkawarin Allah ne zai ba ku ilimi. Magabatanmu na ƙwarai da suke abun al'ajabi na ilimi, har ga Allah, in aka ce me sirrin abun, sai a ce alaƙarsu da Allah na takawa ne. In ba haka ba, irin ilimin da Allah ya ba wa su Abu Huraira, su Abdullahi ibn Abbas, su Ibn Mas'ud, su Mu'azu ibn Jabal radiyallahu anhu, ai ka san ba zai yi ba. In ka zo a 'yan baya ka duba irin baiwa da Allah ya yi wa irin su Imamu Malik, musamman Imamu Shafi'i rahimahullah, kai ka san in dai ba Allah ba, ba yadda za a yi wannan mutum ya yi. Mutum ya zo yana karanta shafin nan sai ya rufe nan, saboda yana karanta nan idan sai shiga yana haddacewa. Duk abin da ya karanta sau ɗaya yana iya kiyaye shi. Haka irin su Imamul Bukhari alaihi rahmatullah, irin su Ibnu Abi Zur'a, duka mutane da ake faɗan su da ƙarfin memory. A 'yan baya-baya akwai wanda na kira sunansa ko da jiya, Sheikh Abdullah bin Jibrin, yana da tsananin ƙarfin memory, a Saudiya ya rasu, wanda na taɓa zuwa har majalisinsa na yi karatu a Riyadh. Akwai daura saifiya ilmiya da ya taɓa yi, na taɓa tafiya musamman na je kamar shekara 18 kenan yanzu, kamar 18 years na taɓa zuwa na yi karatu gaba gare shi. To shi kansa ilimi, idan kana so Allah ya baka, kyakkyawar alaƙar ka da Allah ita ke taimakawa ilimin ya zo da sauƙi, kuma haddacewansa ya zo da sauƙi. Mu kyautata alaƙa da Allah, Allah zai sauwaƙe mana komai. Wannan babu kokonto a wurin Allah, in mun yi, Allah ta'ala zai mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon jin tsoronsa, ya ba mu ikon yin cikakkiyar takawa, ya ba mu ikon bin dokokinsa sau da ƙafa. Idan muka yi zai yanzu irin su Dr. Zakir Naik, ɗan Indiya da ke zaune a Malaysia, ai ka san in ba alaƙar mutum ke da kyau ba, abubuwan da yake haddace hankalinka ba zai kama ba. Amma in kai munakasha da shi zaka ƙara fahimtar haka. Akwai wasu malamai da na zauna da su irin na Saudiya, akwai ɗalibin Ibn Uthaymin rahimahullah, Sheikh Abdurrahman Ahmad, Sheikh Ahmad Abdurrahman Alqadi, na san shi, shi ma yana da irin wannan. So waɗannan duka za ka ga alaƙar su da Allah ta yi kyau, Allah ta'ala ya bayar. Irin arama da ke ta yawo a Ƙur'ani, muna masa zaton alaƙarsa da Allah ne yake da kyau, shine husnul zanni da muke masa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, mu ma Allah ya samu a damshin su ko. Innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Innal ladhina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafurce wa Allah. A yi juwali a wurin malamai na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sanin abubuwa da ake kullawa a zuciya, suka ce kalman kafurci na kasuwa kashi biyu a Ƙur'ani. Akwai alkufurul asgar, akwai alkufurul akbar. Akwai ƙaramin kafurci, wannan shi kuma kawai kaba'ir ne na zunubai. Akwai kuma alkufurul akbar, kafurci babba, wanda kuma shi yake zama sanadin fitan mutum daga cikin addini. A nan da aka ce innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, wanne ne daga ciki zai zama akbar ne ko asgar? A magana mafi inganci alkufurul akbar ne. Innal ladhina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafurce wa Allah, lan tughniya anhum amwaluhum, lalle ne dukiyoyinsu ba za su taɓa amfanar da su ba har abada, wala auladuhum, ‘ya'yansu ba za su iya amfanar da su da komai ba. Me dalili? Saboda duk duniya ɗan adam bai da gata idan ya girma kaman gatar da yake yi gani yake da shi a wurin ‘ya'yansa da dukiyarsa. Idan yau mutum ya yi hatsari, wa za a fara kira? Iyalansa. In iya da ɗa babba, shi za a ce tashi ka kama hanyar Kaduna, babanka ya yi hatsari. Duk lokacin da ka shiga jarrabawa, waɗanda suke na farko a gindinka su ne 'ya'yan da ka haifa. Sannan kuma in ana neman labari, su za a nema, don su ne custodian na situation da kake ciki. Kuma in akwai abin da kake buƙata na kidney, ɗaya naka ya lalace, duka biyu sun lalace, ana so a sa maka, wa ake fara tunani? Sai a ce bari a ɗauki na ɗansa a sa masa.
Har ma idan ɗan ya hana, sai ya zama abin mamaki, ɗansa fa ya hana ubansa kidney. Saboda me? Saboda duk abin da aka dashi, ɗanka ake fara tunani. To babanka ba kaza, in jini ne nasu ake ɗauka, sai dai in bai zama wanda ake buƙata ba sai a canja. Na biyu, idan za a kai ka jinya, dukiyarka ake ɗauka. Ba lafiya, za a kawo shi daga Kaduna zuwa Abuja, ko daga Bauchi zuwa Abuja, ko daga Gombe zuwa Abuja, dukiyarka za a ɗauka a maka jinya. Abu ya gagara daga Abuja, an yi referring ɗinsu, an ce su kai shi waje, ko aje India ko aje Misira, ko kuma an ce aje Ingila ko Amurka ko Germany. Da me za a yi? Dukiyarka. To wanda yake bayyana cewa asali idan mutum ya fara shiga damuwa, 'ya'yansa da dukiyarsa su ne na farko da ake bijirowa don a kuɓutar da shi daga wannan damuwa din. To don Allah ya nuna mana lahira ba duniya ba ne, sai ya ce innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a. Lalle ne wanda suka kafirce wa Allah, da dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su musu amfanin komai ba a lahira. Kuma sai ya ce lan tughniya minallahi shay'a, sai kira shay'an din bin nakira. An nakira fi siyaqin nafi tufidu ish? Al-umum. Idan aka kawo nakira a wajen korewa, in an ce nakira shine a Turanci indefinite. Indefinite shine nakira. Mafhum? Tayyib. So indefinite shine nakira. So wannan nakira din da aka kore aka ce shay'an, to wannan yake bayyana babu abin da za su taimaki mutum da shi. Ba ɗanka da zai baka kidney, ba wanda za a je lahira ya maka ƙarin jini, kai ko ma tausayi ce abba sannu ko daddy sannu ko baba sannu, wallahi ba zai iya yi ba. Shine ba za su amfanar da kai da komai ba, duk kankantan abu ba za su iya yi ba a lahira, ko haƙuri ba za su iya baka ba. Ai ka san mafi kankanta na taimako shine mutum ya ce ka yi haƙuri, a yi haƙuri. To ko haƙuri ɗanka ba zai iya baka ba. Sannan dukiyarka duk yawanta, amfaninta a nan duniya ne, amma a lahira ba ta da amfani. Kuma har waɗanda ba su da addini, waye ka taɓa ganin ya rasu an binne shi da kuɗi? Sannan duk masu kuɗin da suka koma ga Allah, akwai manyan masu kuɗi waɗanda suka bi Allah da wanda suka saba wa Allah, duk sun je lahira. Waye ka taɓa jin daga lahira ya buɗe account ya ce a masa transferring ɗin kuɗin lahira ya kashe? Kai ka taɓa ji? Ko waya waye taɓa bugowa? Wanda fa ya fara yin telefon a duniya yana can, kuma da je tun da je can ya gagara maimaita technology ya bugo waya har a yanzu. Wanda ya fara kera kwamfuta yana can, har a yau da ya je shi, har a yau bai yi kwamfuta ya turo email ba. Wanda ya fara kera mota yana can, a can fa bai yi mota ya dawo duniya ba. Wanda ya leading team din da suka yi jirgi na farko yana can, kuma bai jirgi ya zo ba. Ai wannan yake gaya maka can ɗin nan fa maganar babba ce. Duk masu kuɗi da suka je, da talakawa da masu ƙarfin jiki, ai an yi shago a ƙasar Hausa ko? Wai wanda bai ga shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba, in ji ɗan ana ce wai ya zo duniyar kaman bai zo ba. Ina shago yake yau? Allah ya ji kansa, iya can, amma bai dawo ba. Sanda ya kar mutum sama da 300 da yan kai a dambe da, ai mun san me yake an ce an karwa ne a dambe ko? Amma da ya je can shago bai dawo ba. Misali nake bayarwa. Sahabbai da muke gani masu imani, babu sahabin da ya je aka ce dai a ɗan ɗaga kafa ko duniya ya zo ya ɗan yi 24 hours ya koma, ba wanda ya dawo, kowa shiru kake ji. Ha ba, ai wallahi ka san maganar babba ce, ba karaba ba ce. Ba wanda ya je ya mana waya, ba wanda ya mana email, ba wanda ya mana text message, ba wanda ya rubuta takarda ko da tawada ya turo mana, babu, shiru kowa yake tafiya. Kuma a nassi babu adadi, amma binciken kimiyya da aka yi Amerika, wallahu ta'ala alam bisawab, ya ce adadin mutanen da suka rasu a duniya yanzu, mutum nawa ne a duniya? End of last year estimation da aka yi a United Nations shine mutum biliyan 8 ne a duniya. In ka kara ka ce 8.1 biliyan. Amma waɗanda suka rasu daga farkon duniya, wanda na ce ba nassi, sai dai estimation ne kawai na masana duniya, suka ce ba zai gaza mutum biliyan 109 ba ne suka rasu. Biliyan 109 suka rasu. Mu yanzu a duniyan biliyan 8 ne, amma wanda suka tafi biliyan 109 estimation. Duk wannan adadin babu wanda ya je aka yi bala'i ya dawo, babu wanda ya je iya fadanci ya fadanci aka ce to koma.
Babu wanda takawarsa da sa ya je can aka ce dan takawarka komo duniya ka ba da labari. Babu wanda kafircewan Allah ya sa aka ce ka dame mu koma. Babu wanda yake da kuɗi ya je ya fanshi kansa ya dawo. A haba, ai maganar babba ce. Shine innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Babu abin da za su amfanar da mutum. Wannan kuma yake ƙara gaya mana yadda dukiya da 'ya'ya suke matakin farko na kuɓutar da kai daga damuwa ko a jinya ko kula da kai. Kuma idan baka kiyaye ba, neman duniya ɗin, amwal, da kuma hidimar 'ya'ya sai da saka koma cikin sabon Allah. Shi yasa 'ya'ya kuma da kuɗi, dukiya fitina ne. Kana da misali a rama?
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce qul innama amwalukum wa auladukum fitna. Lalle ne ku sani, abun sani kadai, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne. In an ce fitina kuma ba ana nufin sharri ba ne. In an ce fitina shine wani abun da zai iya kai ka ga alheri ko sharri. Shine abin da ake ne fitina, saboda jarraba wanda Allah yake mana, ko ta kai mu ga alheri ko ta kai ga sharri. To 'ya'ya da dukiya suna kai wani ga hanyar alheri ya ƙetare ya shiga aljanna, suna kai wani ga hanyar sharri ya tafi wuta. A neman kuɗi ana iya zuwa aljanna, ana iya zuwa wuta. A kashe kuɗi ana iya zuwa aljanna, ana iya tafiya wuta. A 'ya'ya ana iya zuwa aljanna saboda an kula da su, ana iya cin amanan aihuwa a je wuta. Shi yasa Allah ya kira 'ya'ya da dukiya cewa fitina ne. Kuma Allah a wurin lada wanda yake mai girma yake. Na ƙarshe kuma Allah ta'ala yakan yi wasiya wa masu imani su riƙa kaffa kaffa. Banda wannan aya ta Anfal ta 28, yakan ce mu yi kaffa kaffa da 'ya'ya da dukiyoyi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku da jama'a da kai imani, kar ku bari 'ya'yanku da dukiyoyinku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Kar ku kuskura ku bar wannan ya faru, a shagaltar da ku daga ambaton Allah. Wannan zai zama Suratul Munafiquna aya ta 9. Waɗanda suka yi wannan su ne masu asara. Dukiya ana shiga aljanna da ita. Da dukiya sahabbai irin su Uthman bin Affan radiyallahu anhu suka yi fice, suka nemi aljanna a wurin Allah ta'ala, wanda a mataki ɗaiɗai akalla guda uku zuwa huɗu fiyen halitta zai ce wanda ya kaza mako masa aljanna, sai Uthman ya aikata. Wanda ya kaza mako masa aljanna, sai ya aikata. Wanda ya kaza mako masa aljanna, sai ya aikata. An samu a wurare ɗaiɗai kamar guda uku ko guda huɗu, har fiyayyen halitta ya ce ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'dal yau. Duk abin da Sayyidina Uthman ya yi daga yau ba zai cutar da shi ba, ko ma menene ya je Allah ya yafe masa. Irin su Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar, dattijon arziki, da dukiya suka yi wa addini hidima. Irin su Abdurrahman bin Auf, da dukiya suka yi wa addini hidima. Ita dukiyar na in an nemi ta halal aka kuma kashe ta hanyar Allah, to ai riba ce. Ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da dukiya ta halal a hannun bawan Allah na ƙwarai. In dukiya ta kware ta shiga hannun mutum na ƙwarai, al'umma tana amfanuwa, tana amfanuwa. Yanzu irin waɗannan hidima da ake ciki na ƙuncin rayuwa a Najeriya a Ramadan ɗin nan, ai wanda ma bai da abin da zai ciyar zai yi da nasarin yana da imani. Ina ma kana da hali ko da ɗan abinci ka ciyar da wasu. Ai haka ake neman aljanna da shi. Da wannan ayyuka na alkhairi ake yi a nemi aljanna. Kana da hali ka sai abinci ka raba, ka taimaka wa mabukata da suke da buƙata. Kuma da wannan nake ƙara nasiha, mu yi abin da za mu iya yi. Duk wanda ke da rufin asiri ya taimaka wanda bai da shi.
Hukumomi muke tunatar da su da irin waɗannan abubuwan. Irin wannan lokaci, abin da ya fi komai a aulawiyya, kamar yadda jiya ne magana a Constitution na Nigeria 1999 under section 14 subsection 2 article B, babu abin da ke da muhimmanci na responsibility na gwamnati kamar security and welfare. A irin wannan hali yana da kyau a riƙa tsarin da za a riƙa fitar da abinci ana ba wa mutane, kuma a tabbatar da duk inda aka yi, a ƙaramar hukuma ne, a anguwa ne, a jiha ne, a ƙasa ne, a tabbatar waɗanda aka yi don su ya isa gare su. Babbar matsalar shine isan cin amana ya yi yawa a hannun mutane. Ba kowa ake ba shi amana ya isar ba. Wani in ka ɗauki shinkafa buhu 2 ka ba shi, ka ce ɗauki ɗaya ka raba ɗaya, duka biyun sai ya handame. To in aka ɗauka aka ba mu, ko ni aka ba wa ɗayan, imanin sai ka raba, ka ɗauki wani ɓangare ka ba da wani. Balle kuma kai an baka an ce ka raba wasu, to ka'ida sai a rabawa wasu a taimaka. A namu ma sai mu riƙa yi haka, ake neman aljanna da shi. Welfare na al'umma is very important. Irin ƙasashe Saudiya, irin su Bahrain, irin su Qatar, duka na san suna da tsarin na magidanci idan bayi da hali, har hukuma tana ba shi monthly allowances don a ɗauki nauyinsa. Ba shi yake aikin ba, a'a, bai samu ba ne, ko kuma lafiya ne bai da shi. Akwai ƙasar da na san wanda bai da aiki, abin da ake ba shi a wata a yanzu yana kai kwatankwacin dala 2,000. Kaga naira miliyan 3,200,000 kenan a duk wata. Gaji aran ma mai jan baki sai haka ya ce wa wallahi wannan a cikin wanda suke benefiting ne ya gaya mini, ce ga kwatankwacin abin da ake bai. Ya ce mun wasu nasu bai kai haka ba, wasu ya fi haka. Shi ana ba shi wannan saboda matarsa ɗaya ne da 'ya'yansa guda huɗu. Wanda ke da nauyin da ya fi wannan yana da sama da haka. Wanda kuma yake gwauro, kun san gwauro ko? To ƙasa da haka. Shi yasa welfare, ana kula da jin daɗin mutane, kuɗi yana yawo, abinci kowa ya ƙoshi, yana taƙaita saɓon Allah, kuma yana taƙaita barna a bayan ƙasa, irin kashe-kashe, sace-sace, damfara, waɗannan abubuwan duk yana takaitawa. Saboda me yake kawo laifin? Abu biyu ne. Na farko kuncin rayuwa, na biyu rashin imani. In kana da imani, duk kuncin rayuwa ba zai sa ka sabi Allah ba. To su an samu kuncin rayuwa, sai rashin imani ya shigo. Wasu tun suna idan kuncin rayuwar sai suka zama ma miliyoniyoyi a harkan watakila, amma saboda sun saba da son banza, to yanzu ba zai amince kuma ya koma yana kiwon awaki ko tumaki ko yana noma ba, don ya saba da kuɗin bulus. To waɗannan al'amura suna da muhimmanci. Welfare a duk inda ake, kuɗi ya riƙa zagawa cikin al'umma, a riƙa ga jama'a suna walwala, yana da matuƙar muhimmanci. Yana taimakawa wajen establishing peace and stability a cikin society, is very important. Waɗanda suke da amana ta mulki, 'yan uwanmu, muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake su akan tabbaka wannan aku da taimakon su wajen taimaka al'umma gwargwadon arzikin da Allah Ta'ala ya bayar ƙarƙashin kulawarsu. Muna roƙon Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka wa ula'ika ashabun nari, masu wannan siffa da suka kafurcewa Allah da dukiya da 'ya'ya ba zai musu amfani ba, Allah ya ce ma'abota wuta ne. Ba a ce kawai za su shiga wuta ba, sai aka ce ashab. In an kira suhuba, companionship, shine alaƙar su da wuta kai ka ce alaƙar miji da mace ne a duniya, don matar mutum ita ce sahibarsa. To Allah bai ce kawai 'yan wuta ba, sai ya ce ashabun nar, za su dawwama ne a ci, su ma'abota wutan ne. Hum, su ɗin nan, fiha, a cikinta, khaliduna, za su dawwama dindindin ne. A wurare uku Allah ya ce abada, ya tabbatar da in sun dawwaman har abada ne, ba za su fita a cikin wutan nan ba. Allah Ta'ala ya kare mu daga shiga wuta. Allah Ta'ala ya ba mu ikon aiki da asiri da ya rufa mana da 'ya'yan da muke haifa zuwa ga aljanna, ba ga wuta ba. Mu da zuriyar mu, Allah ya ba mu ikon bin sa don mu je zuwa ga aljanna. Rayuwa da ta yi kunci duka, Allah ya sauwaƙa wa kowa da kowa. Insecurity da muke fama da shi, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu a ƙasar mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka atubu ilaik. Karatun mata na gobe insha Allah kada a manta, za a yi Asabar da Lahadi, 6 da 7 ga Ramadan za a fara zuwa sati na sama idan Allah ya kai kwanan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali.